To, wannan saƙo ne zuwa ga Aminu Alan Waƙa. Wato, na lura wannan bawan Allah ya fita daga layinsa na waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe, ya duro layin malamai. Madalla, na gani wasu suna cewa shi ma ɗin malami ne, to madalla. Ina so in gaya wannan bawan Allah cewa a cikin masu irin sana'arka, kai kana cikin mutanen da jama'a suke gani da mutunci, yankinka na Hausawa suke ma kyakkyawan zaton cewa wannan sana'ar taka ba ta sa ka zubar da mutuncin gabaki ɗaya ba. Amma da alama tun daga lokacin da aka kama Abdul Jabbar, aka tutsiye shi, aka kai shi kotu, aka hukunta shi, kai kuma ka ɗauko wani layi wanda ni ina tabbatar ma da cewa wannan layin da ka ɗauko ba zai ba. Mun ga maganganun da kai da manema labarai, mun ga yadda ka soki malaman sunna, mun ga yadda ka faɗi maganganu yadda kake so. Yanzu wannan hoton da na yi dutin a kansa, na sa a baya kai afuwan. Bidiyon sa ne da na ci karo da shi, wallahi ba turo min aka yi ba, da kai na ci karo da shi akan akawun ɗinsa. Yana kawo suka akan iya haɗa bidiyoyi da waɗansu mutane suke sukar Ibn Taymiyyah, irin dai malaman sunna dai haka. To abin da nake so in gaya wannan bawan Allah a nan shine, ka fahimta harkar ilimi, harkar karatu, ita ba ta da darakta, ba tsaro ta ake ba, gaske ce. Ya kamata ka san wannan. Ita daraktan ta shine ka je ka ɗau littafi, ka je gaban malami ka yi karatu na gaske. Ita ba waƙa ba ce, ba abu ne da ake samun wani producer ya ɗau nauyi a shiri ba, ba dai shiryawa ake ba. Kaga harkar ku ce yau in na ga dama sai in je in ce na zo na kawo kaina, wanne role zan iya hawa, a bani wanda zan iya, a ƙare min kallo, shikenan sai in zama ɗan fim. Ita malinta harkar ilimi ba haka take ba, ita ba rana ɗaya ake zama ba. Ita ba rana ɗaya ake zama ba. Ka tsaya a layinka. Wannan layin da ka ɗauko na taɓa sunna, jan layi ne. Duk wanda ya tsallaka ba za a ɗaga maka ƙafa ba. Idan kuma kana ganin cewa tafarkin da ka ɗauko layi ne wanda shi ma kana da ido a kai, to mune ma marhaba, marhaban, mune maka marhaba, marhaban irin ta karatu. Abin da ya sa na gaya ma haka, na farko dai ka sani, tunda na sani mu ba ruwanmu. In ka shirya, tunda kana social media ɗin kana waye, to ka fito ka amsa cewa za ka iya kare wannan abin da kake bayansa kake inkarin kishiyarsa. Ka zaɓi, ni na san cewa kai ba layinka ba ne ba. Shi yasa ba na so ma na yi amfani da usulubin da ake wa ɗaliban ilimi magana. Nake ma magana da irin usulubin da shi ne ya dace da kai. Saboda kai muna ce misali ka zo ka shirya muƙabala ko a TikTok ɗin ka buɗe live, kai inviting ɗina zan shigo mu tattauna. Ka zaɓi duk mas'alar da kake so ka soki sunna a kai. Ko da ni ina da yaƙinin, saboda ko gaskiya kake karewa, kai baka da ilimin da za ka iya kare gaskiyar. Ka san idan mutum ya fi ka ilimi, shi ne akan ƙarya, amma in kuka yi mujadala sai ya ƙure ka. Saboda haka ba a son hi jahili ma isa baki a harkar ilimi balle i wakilci waɗansu, don ya jawo musu matsala. Amma idan kowane ne yake ganin cewa ya ɗauko wata ragama ya buɗe wani akawun musamman kawai saboda ya ƙalubalanci sunna, to manyan malamanmu na sunna ba za su saurare ka ba, don abin kunya ne a ji sun buge suna sauraron mawaƙa. To amma shi ne dama Allah yake ajiye mutane aji aji, mu sai Allah ya ajiye mu a wani ɗan ƙaramin aji na 'yan nursery a matakin karatun addini, wanda in mutum ya zo da jahilcinsa, to.
To da mu ma yaƙi muke da jahilcin, sai mu tare duniya yake alƙalanci. Kuma ni ban kowane ne mutum, ni ban ɗauki wani mutum mace ko namiji da zan ce na raina shi, na fi ƙarfin in tattauna ilimi da shi ba, a'a. Wannan ni a ganina ba daidai ba ne ba. Amma dai manyan malamanmu mu mun san abin kunya ne su saurari ire-irenka. Yasa duk maganar da kake yi ɗin nan ana kallon ka ana jin ka, amma kai baka isa magana ba a harkar karatu. Ina maimaita ma wannan tsarin ba directing ake yi ba, karatu ne. Abin da nake so in gaya mutane illar da yake yi guda biyu. Na farko, ya ɗauko issue ɗin Abdul Jabbar, yana so ya nuna kamar rahin adalci aka yi wa Abdul Jabbar, ko kuma kamar Abdul Jabbar akan gaskiya yake. Abdul Jabbar ɗin nan a ɗan uwanmu ne musulmi, kuma muna ƙaunarsa, kuma mun yadda malami ne, amma wani malami ne da yake kira akan ɓata. An yi shirya muhadara kala-kala. Akwai Malam Kabiru Bashir Abdulhamid wanda aka fi sani da Hayaƙi Fidda na Kogo, Dodon Abdul Jabbar. Tun ina zama a Na'ibawa 'yan Lemu nake zuwa na halarci laccarsa ta kifi na ganin ka mai kuma ba na manta wacce na fara zuwa a Kurna aka yi ta, Katsina Road a Kano, hannun shigowa gari, wani masallaci ba zan iya gane masallacin ba a yanzu. Na bi adres na je na saurari karatun, ake bin duk shubuharsa, duk dai wani tsari da ilimi yake bi yayi wa mutum raddi an bi an mar, ba ma sai na tsawaita ba, kowa ya san wannan. An zo matakin da sun yi muƙabala da Malam Alƙasim Hotoro. Lokacin da na kalli wannan muƙabala ina ƴan lemo a zaune, wani abokiya Malam Abba ya zo yake gaya min ga an yi wata muƙabala kaza da sauransu. Kowa ya ga muƙabalar da aka yi, wacce ya ringa shan ruwa da hannun hagun ya manta. Da ke dama shi in aka ƙure shi ba wani abu ba ne a gurinsa, tunda mun gani gurin da kwamishinoni suka zo da AC da komai baya hana shi ya goge gumi. Kuma kai ala ka ga wannan. An zo an shirya zama duk saboda me? Saboda a girmama malam malintarsa. Idan wannan ɓatan da yake kai iya da rabon ya baro kai, a nuna ma ɓata ne ya zo ya janye. Ya ce ba a bashi ba minti 10 ta kaɗan. To an kai shi gaban kotu sama da shekara ɗaya, ko ita ma ta yi kaɗan. Ai a gaban kotu ba a yanke, ba a cewa minti kaza aka bashi. Kare kanka, ya ce ma baya buƙatar lauyansa, shi zai kare kansa da kansa. Ya kare. Kaga ce nan ba minti 10 ta taimaka kaɗan ba. A kotu shekara aka bashi, ya kare kansa. An gama da hafin Abdul Jabbar, bai kamata ma mu ringa ɓata lokaci a kansa ba, amma kai ka ɗauko wata gabara, kai an yi wa Abdul Jabbar wani abu an hukunta ka, kuma kana ganin wannan kes ɗin na Abdul Jabbar da malaman Izala da na ɗariƙar Ƙadiriyya da na Tijjaniya, har ma 'yan ba ruwanka jemagu 'yan tsakiya wanda ba sa sama ba sa ƙasa, da su aka haɗa aka ƙalubalanci Abdul Jabbar. Amma kai ka huci ka ganin kawai kamar wata Izala ce ta haɗa wani tugu take kaza. Kaga wannan shine yake cewa kai ka ɗauka tunda kai ɗan wasan kwaikwayo ne, ka ɗauka ita ma muƙabalar da shari'a su ma wasan kwaikwayo ne. Wannan maganar kenan. Ya kamata ka tsaya a huruminka.